Lillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kamar yadda ake ji kuma ake sauraro ake gani, a daidai wannan lokacin ana ƙoƙarin fara gabatar da muhadara insha Allahu, wanda kusan muhadara ne da ake ƙarƙashin wata tafiya na matasan sunna, wanda inda iya tuna gaskiya kamar wannan shine zama na tara Allah ya kawo shi wannan masallaci mai albarka, wanda insha Allah kai tsaye malam zai fara gabatar da muhadara ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah. Assalamu alaikum.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة الآترة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A barkanmu da yammaci na ranar Laraba, Alhamis kai ko yau Alhamis, a wanda ya daidai da 1 ga watan 6 kenan ko shekara ta 1000, a shekara kai ta 2023, a wannan masallaci mai albarka, a Masjidul Jami da ke Sabuwar Anguwan Dumi Esloda, masallacin Juma'a kenan na Sabuwar Anguwan Dumi Esloda, domin gabatar da lakca mai taken abin da ya shafi lakca ce da take da alaka, kamar yadda malam ya faɗa, na tafiyan matasan sunna dangane da warware matsaloli da suka shafi abin da ya shafi tauhidi da kuma abin da ya shafi wayar wa mutane kai akan abin da ya shafi matsala ta bid'a da kuma irin matsalolin da suke faruwa a yanzu dangane da hukuncin wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai hukuncin sa shari'ar musulunci. So kasancewan akwai malamai wanda ya cancanta, saboda nan anguwa anguwa na ne, ban so ma a ce ni zan fara yin magana ba yau kwata-kwata ma da karatun ban so in yi ba. Na so a ce bakin malamai da za su zo su ne waɗanda ya kamata a ba su dama su abin nan din, saboda muhimmancin ganin sabon fuska a waje yana da tasiri matuƙa sosai. To amma rashin isowansu da wuri ya sa insha Allahu ta'ala zan yi ɗan takaitaccen bayani kafin tukunna su gabata insha Allahu. A kasantuwan cewa ban shirya wa yin karatu a haka ba a yau, amma dai Hausa suka ce ba a rasa nono a ruga, so zan yi ɗan takaitaccen bayani da kuma saƙo da ya kamata wato ainihin mu isar dangane da makomar wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma abin da ya shafi batun Nasiru Ado, ina aka kwana. Kusan wannan shine insha Allahu ta'ala lakcan da za mu kwankwasa a yau. A kasancewan ina aka kwana da maganan abin da ya shafi wanda aka samu ya ɓatanci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine Nasiru Ado Musa Tafawa Balewa. Already kuma cikin ikon Allah ban kaɗo sirrin ɓatanci da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarƙashin wannan tafiya tamu, a ciki muka bankaɗo wannan sirri wanda ya zama wajibi ne kusan akan hukuma ta hukunta shi sakamakon abin da ya yi. To amma sai aka wayi gari 'yan uwansa da sauran waɗanda suke da fahimta irin nashi suka dage wajen bashi kariya akan ya tuba. Da da farko bai ma yadda akan cewa hakan kuskure ba ne, daga baya ya zo ya tabbatar wa kansa akan cewa lallai ya yi wannan laifi, kuma yi tanazul akai ya sauka. Bayan ya sauka akan wannan fahimta, muka yi ƙaransa ƙarƙashin matasan sunna na jihar Bauchi.
Kuma mun kai ƙaran nan Shari'a Commission, kuma mun kai ƙaran nan headquarter na 'yan sanda a Bauchi State. Shari'a Commission sun yi abin da ya shafi karɓi letter mu, kuma suka ba mu abin da ya shafi accepting letter da yake gwada cewa sun karɓi ƙara, kuma za su zauna su duba su ga me za su yi. Bayan sun zauna sun tattauna a tsakaninsu kafin sauke wa'annan ciyamomi da kwamishinan da suke Shari'a Commission kenan, sun tattauna. Bayan tattaunawansu, abinda suka samar mana da shi na sakamako shine cewa a wannan matsalan ba huruminsu ba ne. Wannan shine abin da ya fita a ƙarshe, wanda idan buƙata ya taso na lokacin da za a bayyana wa mutane dukkanin takardun, insha Allah ta'ala za mu yi bayani akan wannan. Kwatan 'yan sanda har yanzu lamari na sama yana ƙasa, wanda bisa ka'ida da ya kamata cikin ƙaramin lokaci, dubi da abu ne mai matuƙar hatsari a cikin al'umma, a samu wani ya yi ɓatanci wa manzon Allah a daidai lokacin da a cikin al'umma suka yi imani suka tabbatar da fiyayyen halittar nan ya fi kowa. Kuma ko da ka zage shi, ka zo kai taraju da sunan ka tuba, tubanka za ta ma amfani ne a lahira, amma dole ne a ɗauki mataki a kanka. Hukuncin ka hukuncin kisa ne a shari'ar musulunci. Kuma wannan hukuncin shine hukuncin fahimtar magabata, shine kuma hukuncin fahimtar Shehu Tijjani, shine hukuncin fahimtar Shehu Inyasi, kuma shine hukuncin fahimtar malaman sunna irin su Ibnu Taymiyya. Ko da mutum ya tuba, tuban da ta masa amfani ne a lahira. Wannan shine fahimtar. To shi yasa muke so mu karanta a faɗa wa al'umma kai ga abin da ya faru. Bayan an sanar da al'umma ga abin da ya faru, kuma sannan bayan haka a ƙarshe za mu yi bayani da irin saƙon da shi wanda ya yi wannan ɓatanci, tunda ya ce na farko kuskure ne, to akwai wata kuma da ya sake yi. Idan na farko ya zamo kuskure, to na biyu fa? Kaga shi ganganci ne wannan. Yawa. To kaga yayin da ake so a wanke ka, tunda ka ce na biyun a littafi yake, za ka kawo littafin, za kuma ka faɗi malamin da ya ce da aka ce shi ya faɗa haka, don da a bakinka ake ji, babu sunan littafin, babu littafin da kake faɗa ɗin. Za ka kawo sunan littafin kuma ka tabbatar da littafin na Ahlus sunna ne kamar yadda ka faɗa. Yawa. Ba na so in faɗi kalman, na fi so a faɗa cikin maganganunsa da yake faɗa da bakinsa. Idan na farko ya zamo kuskure, na biyu kuma fa shi wannan ganganci ne. To kiranmu zuwa ga hukuma gaba ɗaya shine, lallai a duk lokacin da hukuma take buƙatan a zauna lafiya, a samu nutsuwa da kwanciyar hankali, ya kamata ne kada a samu taking side. Duk wanda ya yi laifi a hukunta shi. Idan aka samu mutum ya yi laifi, aka tabbatar da laifinsa a hukumance, to abin da hukuma za ta yi wanda zai kawo mata nutsuwa, ya sa mutane su kalle ta a matsayin adila mai son a zauna lafiya, shine kowane abin da ya shafi ɓangare a musu abin da ya shafi adalci. Kowa ya riga ya san irin abubuwan da suka faru a Ramadana a lokacin da aka samu abin da ya shafi fahimtar shi wannan mai magana da ya ɗauko ya jingina zuwa ga Dr. Idris Abdulaziz da sunan dolan dole sai ya ɓata shi. Shi ya ɗauko maganan ya jingina zuwa gare shi. Mutum da karatu, kai da ɗaura mutane akan fahimtanka. Wanda ya karatun fa daban, kai kuma fahimtarka kake so a mene a ɗauka akan karatun. Ya ce maka ba haka yake nufi ba, ka rantse da Allah haka yake nufi, fahimtarka. Mutane daga garuruwa suka taso, daga Kano, tawaga-tawaga aka zo don a fahimtar da ku a garin nan, ku gane ba haka yake nufi ba. Ka ƙi ƙeƙashe ƙasa, ka ce a'a, kai fahimtarka ita ce daidai akan ɓatan shi wa manzon Allah. Daga Kaduna, daga Zaria, daga Gombe, daga Yola, daga Maiduguri, kai daga Maradi, daga Niamey, daga Zinder, duka a da aka samu mutane suka zo garuruwa daban-daban, daga Yobe, daga Sokoto, ana karatu a Ramadana. Kuka kashe tafsirin mutane saboda ku dama fassarar Qur'anin ba a gaban ku yake ba. Hasali ma aslan dama ba a san ku da tafsiri ba, da malaman Ahlus sunna ne suka koya muku.
Yawa, ka sa mutane suka kashe lokacin karatunsu, aka zo garin nan daga Zamfara, daga Sakkwato, daga ina ne, dan a fahimtar da kai, ka ƙeƙashe ƙasa, ka ta murɗa maganan nan. Yawa, kuka ce za ku tada hankali a garin nan in gwamnati bata ɗauki mataki ba. Ana haka kawai sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki wannan kalma da ka jefi ɗan uwanka da shi, wanda bai ji ba, bai ji ba, bai gani ba, Allah sai ya jefa akan bakinka. Ana haka sai ka zo ka siffanta Allah da suna ɗan, ka siffanta kai manzon Allah da suna ɗan ƙanƙani, kuma ka yi tahalili yadda ya dace. Yawa, to kuma mu a yanzu saboda kai ka kawo adalci duniya, sai kake so mu tattara fahimtar mu da duk muka yi wanda kai bayani, mu watsar da wancan fahimtar maganan da kai bayan nan, bayan ba ka ke kashe kasa a da ka ki yadda akan kuskure ma kai. Yawa, sai da ka zo ka akan hidiman addini, ana magana na addini da littattafan addini, ka je ka ɗauko Sharhu Ibn Aqil, kai ƙarya ma anan, ka ha'inci ilimi, aka fito da kai, tukunna ka zo ka tuba. To kuma hakan ne kake so wai mu fahimce ka, sai mu ɗauki fahimtar ka a yanzu a barka ka ci a mahu, a barka ka ci a mahu. To hukuncin ka shari'ar musulunci, Inyas ya raba gardama. Inyas, Shehu Inyas ya raba gardama akan hukuncinka. Za mu gani shin za su ɗauki maganar Shehu Inyas su miƙa ka, ko kuma a'a za su riƙe ka su watsar da maganar shehunsu, su watsar da maganar annabi. Yawa, bari mu fara da maganganun da maganan magabata na ƙwarai, da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ayoyin Qur'ani, da maganganun magabata na ƙwarai da suke magana akan hukuncin wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu jayayya tsakanin mu da kai, ka yadda akan cewa ka yi ɓatanci, wannan da ƙaulinka. Yawa, kuma sannan ka zo ka mene, ka yi tarajo, ka tuba. Yawa, tunda ka yi tarajo ka ce ka tuba a matakin farko kenan. Yawa, to ai akwai wata irin kalman da kai ita ka ce a littafi take, sannan kuma wai malaman Wahabiyawa ne suka faɗa, kuma baka da littafin. Iyaka kawai saboda mene? Ɓatanci zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya zamo rigan jikinka, ba za ka iya denawa ba, saboda riga ne a jikinka, ka riga ka sa shi. Yawa, sannan kuma dan baku da kunya za ka iya kallon mutum, ka kalli malaman ahalus sunna ka ce wai makiya manzon Allah ne su. Za ka kalle su ka ce makiya manzon Allah ne. To za ka kawo littafi inda aka ce malami ne cikin malamai ya faɗi maganan da ka faɗa ka jingina zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ka ɓata shi, ka ɓata ma wani suna. Yawa, Allah ya samu wanye lafiya. Hukuncin wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu karanta abin da za mu karanta, bari mu fara da maganan shi wanda ya yi wannan abin nan ɗin, wanda ya fara yin ɓatanci wa manzon Allah kenan, aka zo aka ciro shi, kuma sannan suke ƙoƙarin su wanke shi ya ci a mahu. Bayan ya yi ɓatanci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tabbatar da cewa ya yi laifi, kuma sannan shi da bakinsa ya faɗa, ya ce idan dai har aka yi ɓatanci wa manzon Allah dole su ɗauki mataki, don ba za su iya ji ba, ba za su iya gani ba. Da bakinsa ya faɗi wannan. To shi kuma yanzu abin ya faɗa a kansa, yanzu yana so mu mu ji mu mu gani. Wannan ita ce adalci? Daga cikin abubuwan da ya yi akwai wannan bidiyon wanda yana yawo, mutane da yawa sun sani. Wannan bidiyon yana yawo, a ya yi magana, ku yi haƙuri, ina so dole maganan ya fito fili, ba wai cikin zancen baki na ba. Na akan
Abin da muke nufi gaba ɗaya shine yabo ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Kuma bayan kalmar an yi bayanin me ake nufi. Wannan kalma ce wacce dama manufarta kenan yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, domin babu wani.
Lafazi da zai fito da bakinmu da niyya dar na cewa mu yi niyyar suka ga janabin manzon Allah ko kuma ragewa ga janabin Annabi Muhammadu, tare da itikadin cewa babu wani lafazi komin kyansa komin daɗinsa da ya daidai da girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine abin da muka sa haram. Amma wasu daga cikin musulmi sun ɗauki cewa wannan kalmar tauyewa ne ko ragewa ne ga darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Kalmar da shi ya faɗa ke.
To ya zamto abu na cece ku ce al'umma. To ina kira cewa mu martaban mu bai kai ya zamto yayi kankan da martaban manzon Allah ba. Ba wani abin da za mu yi na kare kai wai mu yi kas da manzon Allah wai a ce muke da gaskiya. Wannan yasa nake gaya wa duk duniya kowa ya ji.
Abin da ya faɗa, ya ce martaban su bai kai a ce sun kaskanta manzon Allah da bakinsa kuma a ce su ne da gaskiya ba. Kaga it means yana nuna cewa mene, shi ba shi da gaskiya akan wannan magana da bakinsa ya faɗa. To tunda yanzu ya tabbata cewa ba shi da gaskiya, yanzu menene abin da hukuma take jira da ba za ta hukunta shi ba, tunda da bakinsa ya faɗa? Me abin da ake jira da shi? Dole sai an tunzura mutane ko yaya? Shi da bakinsa ya faɗa akan wannan matsalan, ya san cewa ba shi da gaskiya, ya dawo kuma kan hanyar gaskiya. To me ake jira da shi? Idan hukuncinsa ne, a tambayi malaman musulunci, sun riga sun yanke, akwai hukunci a kansa. Wanda ya zagi manzon Allah ya taraju ya dawo, me hukuncinsa shari'ar musulunci? Kisa shine hukuncinsa. Yawa, ka ce kuma kai akan janibin manzon Allah bai kai ka kaskanta shi kuma ka kiyarda akan laifinka ba. Yawa, to kai ka faɗa ne fa, kowa ya riga ya ji kuma duniya ta fahimci me ka faɗa. Yawa, to amma me yasa wanda ya faɗa aka ce maka ba haka yake nufi ba, kuma yayi bayani akan ba haka yake nufi ba, kai ka kiyarda? Me yasa haka? Saboda son zuciya, saboda ƙin Allah, saboda ƙin gaskiya. Allah ya sawake. To sai mu dawo, ina so ku riƙe wannan maganan kafin tukunna mu shiga cikin karatunmu. Ya yadda akan cewa ba shi da gaskiya akan abin da yi. Me hukuma take jira? Ta yanke masa hukunci. Yawa, to ba a yanke masa hukunci ba, yana nan yana yawa tsakanin waje. Balma an shigar da karansa, an riƙe shi, bai fi awa ba zuwa awa 2 zuwa awa 1.5 ba aka sake shi. Wannan kenan. To bari ku ji maganan da yake wanda ba uzuri akan annabi.
Ko mu ba mu san me ba za mu iya ba. Duk abin da ake tunanin ba za mu iya ba, mu ba mu san shi ba. Kuma duk abin da ake tunanin za mu iya, wannan ma ba mu san shi ba. Saka muna kira ne ga gwamnati a matakin farko. Abin da nake ƙara tabbatar muku, shi wannan mutumin ya jima yana yi wa manzo Allah sul adabi. Kwanaki abin da ya buɗi baki ya yi suka ga raudan manzon Allah.
ya ce ya ce ya jima yana yi wa manzon Allah su'ul adab. Shi ma yayi na farko, akwai kuma na biyu yau.
Ya nuna ba ta da amfani.
Za mu sake ta su'ul adab da yawa manzon Allah na biyu shi ma.
Raudan da ko al'arshi bata kai ta sarki ba. Na biyu ya ce shi bai ma yarda ma girgije na bin manzon Allah ba. Ya ce rana na bin sa na dukansa, yana gudu na shiga cikin bishiya. Ya faɗi wannan wa manzon Allah. Bayan suka da yake wa iyayen annabi, har alfahari yake.
Na'am.
Sunnan da yake cewa kafirci shine ya sunnanta zagin iyayen annabi. Ga wannan kun san daga wannan lokacin ya fito ya ce wai Allah ya ce jarati, sai ya ce ya Ridwan, duk sahabban da suke, amma ya kamata ta sake ƙara ƙoƙari.
Yawa, ga saƙon da yake
Domin duk abin da ya kamata mu yi mun yi. Mun rubuta takarda mun kai har wajen hukuma, har wajen hukuma mun kai musu. Mun rubuta takarda na kungiyoyi an kai, kungiyoyi da suka dinga kai takarda wanda duka mu muka danne su. Rana ɗaya da muka ce za a kai takardan sunan facewa jama'a, to duk wanda suka san sun rubuta korafi su kawo takarda za mu kai. Wallahi mun nemi akalla mutum ƙungiya 10, yadda muka samu ƙungiya 100, 100 da wani abu. Ba kuma zalla kawai Tijjana ba ne, kawai musulmai ga baki ɗaya kowa. Kai wasu ma akwai kungiyan da ma ƙungiya ce ta wahabiyawa. Kai ƙarshen ta sai muka ce to kowace ƙungiya ta ware mutane. Mun yi a ware da aka fito kusan mutum 1000 da wani abu. Da ƙarshe muka ce to a zaɓa, sai muka zaɓi mutane zuwa 100, aka sake ragewa muka zuwa mutum 50. Amma a haka ƙarshe in muna tafiya mu zo mu ga wasu sun tsaya a gefe, ashe suna bin mu ne. Sai da gaske za mu je sai da yanda kowa abin da ke ransa. To kuna gani muna ta danna mutane, Za a kai wajen da mu ba za mu iya danna kowa ba.
Saƙon da yake isa
Duk wanda ya fito mu ce to yi gaban hantsinka cikin Annabi ba komai, ka yi komai cikin Annabi ba komai. Kana tunanin in har wani zai iya gani, wani zai bi moto daga
Yawa, alhamdulillah. Saƙon da nake so ya faɗa da bakinsa ya isar. Ya ce yanzu ana gani suna danna mutane lokacin akan kadiyar Malam Idris a Ramadan. Ya ce ana gani suna danna mutane, akwai matakin da za a kai ba za su iya danna mutane ba. Shi haka ya faɗa. Yawa. So abin da muke so hukuma ta yi shine wannan saƙon da ya faɗan a lokacin ya isar wa hukuma ne, kuma ya ci ya kwanta ya kwanta ta lafiya abinsa, akan cewa hukuma tana gani suna danna mutane, akwai matakin da da aka yi wanda ba za su iya danna mutane ba, za su ce akan Annabi ka yi komi. Yawa, za su ce akan Annabi ka yi komi. To wannan saƙon san shine saƙon da nake so ita hukuma ta ɗauka a matsayin saƙon wa matasan sunna a jihar Bauchi. Muna fa danna mutane akan cewa a zauna lafiya don a yi ƙoƙari a yi adalci, bawan Allah nan a kama shi a hukunta shi. Da bakinsa ya ce abin da ya faɗa kuskure ne, da bakinsa, ba wani ya matse shi ba, dukkaninsu sun kasa wanke shi, ba wanda ya isa fito ce abin da ya faɗa ba ɓatanci ba ne. Da bakinsa ya tabbatar da wanda ya ce gaskiya ne akan hakkin manzo Allah, ma ya tuba. To idan ka tuba shikenan ka ci a maho. Wannan kai fa ka yi karatu ka faɗa da bakinka, ko ya tuba sai an yanke masa hukunci, haka ka faɗa. To yanzu kai da ka tuba me ake jira da kai? To me ake jira da kai yanzu? To bari mu ji fahimtar malaman musulunci dangane da abin da ya shafi wannan. Littafi mafi fa'ida akan wannan matsala ita ce littafi da muke ta karatu a cikinta, As-Sarimul Maslul ala Shatimin Rasul, zarariyan takwabi akan wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sheikh Ali bin Baz da sauran malamai na lajnatul da'ima an musu tambaya, aka ce musu hukuncin wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ba da amsa da cewa wa hukumul islam fihi, hukuncin mutumin da ya zagi manzon Allah, annahu kafirun, babu makawa, ko yayi izgili wa manzon Allah, babu makawa akan cewa shi kafiri ne, zindiƙun, kuma zindiki ne, wa yuqtalu, ana kashe shi, wala taqbalu lahu tauba, ba a karɓan tubansa anan, tubansa da ta masa amfani ne a ina? A lahira. Wa haza muqarrirun bil adillati min kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan tabbatacce ne cikin littafin Allah da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ijma'ul umma ala dhalik, malamai sun yi ittifaki akan haka, kuma hatta malaminku ya ba da fatawa akan haka lokacin mas'alan wa? Lokacin mas'alan Abdul Jabbar, ya kuma ba da fatawa lokacin mas'alan wa? Da kuke da kuka kagi magana da zance ka jingina zuwa gawa ga Dr. Idris a lokacin. Lam yakhtalif isnani min ahli ilmi fi wujubi qatlihi, yace ba a samu saɓani na mutanen da suka kai mutum biyu ba akan saɓani cewa za a kashe shi wanda ya zagi manzon Allah ba. Wa hunaka kitabu Sheikhul Islam, malai yace akwai littafin Sheikhul Islam mai suna As-Sarim al-Maslul ala Shatimir Rasul, wa haza bi iznillahi ta'ala mukhtasirun mufid. Yace wannan dan bayanin da muka yi bayani ne wanda yake a taƙaice, amma dalili na farko a cikin littafin Allah, Allah madaukakin sarki yace wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Allah yace da zaka tambaye su sai su ce maka a'a ai muna dan wasanni ne, sai ya ce maka a'a ai kuskure ne. Allah yace kul abillahi, da Allah kake wasa, wa ayatihi, da ayoyin Allah kake wasa, wa rasulihi, da manzon Allah ne abun wasanka. Kayi na farko, kayi na farko ka ce kuskure ne, to me kawo na biyu? Me kawo na biyu? Kuntum tastahzi'una, kuke izgili. Allah ya ce la ta'tadiru, kada ku bada uzuri, ba za a karɓi uzurinku ba. Qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirce bayan me? Bayan imaninku.
Allah maɗaukakin sarki ya gwada kafircin mutum a lokacin da ya izgili wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullun cikin izgili kuke wa manzon Allah. Ku yi izgili wa wando, sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku yi izgili wa gemu, sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku yi izgili wa mutanen kirki masu da'awa zuwa ga sunna, izgili ne, izgili ne wa Allah, izgili ne wa manzon Allah. Shi yasa kullun cikin jarrabawa kuke. Allah maɗaukakin sarki kullun cikin jarabtan ku yake. Ya kamata ku gane, ku tuba, ku bar wannan harkan, ba zai fishe ku ba. Yawa, ba zai fishe ku ba. Allah ya samu wanye lafiya. Ibn Taymiyya yake cewa haza nassun fi anna al-istihza'a billah wa ayatihi wa bi rasulihi sallallahu alaihi wa sallam kufrun. Yace wannan nassi yana nuni akan cewa izgili wa manzon Allah, izgili wa Allah, babu makawa a kansa cewa kafirci ne. Fasabbu al-maqsudu bi tariqil aula, ana nufin abin da ya shafi zagi shine kowane irin matafiya ka bi akan zagin, kawai inda ka zagi manzon Allah ka zage shi ne. Wa qad dallatil aya ala anna kulla man tanaqqasa ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama jaddan, dukkanin mutumin da ya rage girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana mai tabbatar da hakan, aw hazilan, ko yana mai wasa, faqad kafara, to kasan kafiri ne. Kai kuma tabbatarwa kai da kai maganan sai da kace me ma'ana ana nufin wai fa mutane ma maganan kankani suka ɗauka kankanta ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kai maganganun kan fa biyu ne. Na maganan kankantawa yafi yawo a cikin mutane, amma ka ce a farkon magananka ta hanyar manzon Allah aka san Allah, amma shi ba a san shi ba. Wannan kaskanci ne, jingina kaskanci ne zuwa gawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Maganan ka na biyu kuma ka zo ka cewa ka ce manzon Allah dan kankani, subhanallah. Kaga matsala nawa? Biyu. A wani karatun kuma ka je ka sake tafka wata. Yawa, ka sake tafka wata, ka ce a littafi yake, zaka kawo littafin. Yawa, zaka kawo littafin kuma ka ce yan wahabiya ne, littafin wahabiyawa ne. Yawa, ya kamata a maka titsiye a kotu ka kawo littafin ka faɗi malamin ba wahabiyan da ya faɗi wannan. Yawa, in ba haka ba to ka sake zagin wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawa, irin wannan maganan baka taɓa jingina shi zuwa ga wani shehun ku ba, baka taɓa ba. Allah ya samu wanye lafiya. Ibn Taymiya yace faqad akhbara annahum kafaru ba'da imanihim, an ba da labari akan cewa sun kafirce bayan imaninsu, ma'a qaulihim inna takallamna bil kufur bi ghairi i'tiqadin, duk da cewa su ma kafiran a ca yadda ka faɗa a da kai ma ai kai ai a kuskure ne ka faɗa, su ma suka ce ai mun faɗi wannan maganan ne ba mun yi itikadi ba. Irin maganan da kai Nasiru Ado yayi, ya ce ai bai kudirce ba, yana ba da kariya wa manzon Allah ne, sai ya je ya faɗi bakar magana akan manzon Allah. To shi kuma na biyu da kai, shi kuma ba da kariya wa manzon Allah ne shi ma kake yi? Ba da kariya wa manzon Allah kake yi shi ma? Bal kunna nakhudu wa nal'ab, sai su ce a'a ai muna kutsawa ne, muna mene, muna wasa ne. Saboda haka Jassas yake cewa fihi ad-dalala ala anna al-la'ib, wannan ayoyin suna nuni akan cewa da maganin Ibn Taymiyyah lalle mai wasa wal jad da mai karfafawa sawa duk ɗaya suke. Fi izhari kalimatul kufri, wajen tabbatar da kalman kafirci ala gairi wajhil ikra, ba tare da an musu dole ba. Yau inda dole aka maka ka faɗi wannan magana sai mu ce kana ƙarƙashin man kafara billahi min ba'di imani illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah. Amma ba wanda ya ma dole, kai ka je ka fito da shi, kai bayani wa mutane kuma har da cewa ma'ana ma abun nufi. Wai kuma a hakan kake so wai ya tafi a maho wannan magana, ya je a maho haka kawai. To kaga ya kamata lallai hukuma ta ɗauki wannan abun da muhimmanci, ba abun wasa ba ne, ba abun wasa ba ne wannan, ba abun wasa ba ne. Ibnu Kasir yana faɗa a ƙarƙashin ayin wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufur, yace ai abuhu wantaqasuhu, duk mutumin da aka samu ya aibanta addini ko ya aibanta manzon Allah ko ya kaskanta wane Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to babu shakka ya shiga cikin babin mene? La'ana a nan wajen. Yace ana nufin sabbin rasuli salawatullahi alai, zagin manzon Allah wanda ya yi, to hukuncin nan ya hau kansa. Aw man ta'ana fi dinil islam, ko wanda ya yi suka akan addinin musulunci, aw zakarahu bi naqsin, ko ya ambaci addinin musulunci da wani kaskanci, to ya shiga cikin wannan. Imam al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala lahu ya ce istadalla ba'd ulama bi hadhihi al-aya, wasu malamai sun yi istidlali da wannan aya ala wujubi qatl kulli man ta'ana fi din, duk wanda yayi suka akan addini, idh huwa kafirun, akan cewa shi kafiri ne, bil istikhfafi ala ma huwa min ad-din, sabanin wanda aka samu shi za a masa rangwame a wajen addinin yake, lima sabata min ad-dalil al-qat'i, saboda abin da aka samu na dalili a yanke da aka samu ala sihhati usulihi wa istiqamati furu'ihi, tabbatuwan haka. Ibnu Munzir ya ce ajma'a ammata ahlul ilm, ya ce gaba ɗaya malamai masu ilimi sun yi ijma'i ala anna man sabban nabi, duk wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallama, alqatlu, hukuncin sa hukuncin kisa ne. Wai ta ina makar ya wanke ka? Bai san magana Ibnu Munzir ba ne? Madatai da yake ƙoƙarin ya wanke ka dole sai sun fito da kai, ba su san maganan Ibnu Munzir ba ne? Ba su karanta Ashifa ba ne? Ba su karanta ba? Bawan Allah ya fassara Qur'ani, jama'a kowa ya gane, ya ce kar ku juya maganansa, sai da ka juya ka masa sharri, kai kuma ga naka ya fito a fili, amma wai kana so wai duk duniya su fahimce ka akan kai ba haka kake nufi ba. Shi kuma har a yau kun ƙi ku gane, sai da ka ji wahala tukunna ka fara sake magana, amma ka ƙi ka gane, ka ƙi ka gane. Matsayi kake kallo akan cewa har a yanzu wai za ku je kuka samu wani shiri saboda ka zo ka zagi manzon Allah, kana so ku wautar da hankalin jahilai, sai kuka samar da shiri.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Ai haƙuri malam, na katse maka wannan.
Na'am.
Dan uwan shi wanda ake magana akan shi shine ya tambaya yanzu yanzu a karatun da ake.
Na'am.
Tambayan da farko dai ga sunan shi Aliyu Ado Musa.
Na'am.
Tambayan da yake shine wai ya kira sunan ka ne.
Na'am.
Yake ce wai meye mafhum na wannan aya? Sai ya rubuta aya inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha.
Liman yasha. Na'am.
In ka fahimce shi malam, maganar da yake shine tunda wancan ya tuba, ai wannan da ta shiga ma duna zalika liman yasha.
Eh. Eh. Liman yasha. To ai shirka, in shirka yayi, shirka wa Allah ake, abin da bai gane ba kenan.
Ba shirka ba. A shirka.
Yawa, wani ne yake comment yanzu ana cikin karatu akan cewa ai Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, duk abin da sabanin haka ne Allah na iya yafewa.
Dan uwan fa wanda ake
To abin da bai gane ba, abin da bai gane ba, dan uwansa ne yake so ya kare shi saboda sunan akan irin sunansa ne, in ya tabbata dan uwansa ne.
to.
Abin da bai gane ba shine wancan shirka hakkin Allah ne. In mutum ya zagi Allah yanzu akan bar shi tare da Allah ne. Abin da baka gane ba kenan. Kuma wannan fahimtar ita ce fahimtar Shehu Tijjani, ita ce fahimtar Shehu Inyasi, ita ce fahimtar Qadi Iyad a cikin Ashifa. Ya kamata ka san wannan fahimtar ita ce in mutum ya zagi Allah lamarinsa na wajen Allah. Amma idan ka zagi manzon Allah yanzu baya raye, inda manzon Allah na raye sai mu ce zai yanke maka hukunci, in ya ga dama sai ya ce ka je ya yafe maka, kamar yadda akwai waɗanda suka cutar da shi amma ya ba su. Ga Abdullahi bin Ubay bin Salul, yawa ya cutar da manzon Allah, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm. Ya cutar da manzon Allah, aka ce a yanke masa hukunci, manzon Allah ya ce a ku bashi, Allah ya ce a bashi sai ya je can, kuma ya je ya tarar shi ma. Ga Labidu bin al-A'sam al-Yahudi wanda ya yi sihiri wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a lokacin Umar ya miƙe ya ce da'ani adribu unuqahu, ƙyale ni in cire masa kayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce masa a'a, ƙyale shi, li Allah ya kula nas anna Muhammadan yaqtulu ashaba, kada mutane su ce manzon Allah yana kashewa sahabbansa. Da haka aka ƙyale shi, shi ma sai ya je can. Amma bari ka ji, za mu zo mu karanta waɗanda suka zagi manzon Allah aka kashe su, za ka ji me manzon Allah ya faɗa a kansu. Yawa, ko mutum ya tuba, tuban da ya masa amfani, tuban ba dai masa amfani ba. Me yasa a lokacin idan kai kanin Nasiru ne, Me yasa baka tambaye shi kace masa a'a, ai tun daga abin da Dr. Idris ya faɗa, ya ce iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in, ya ce ba haka yake nufi ba, malaman ƙasan nan suka haɗu akan su fahimtar da ku, me yasa ka kasa fahimta kai? Ka gaya wa yayanka haka ko wa ƙaninka, in ƙaninka ne, ka gaya masa haka. Me yasa ya ƙi fahimta sai a yanzu yake so shi a fahimce shi? Bayan malaman musulunci sun riga sun halatta jininsa yana yawo a matsayinsa na mene, na mace ce. Saboda haka hakkin manzon Allah malam, manzon Allah fa ake magana, manzon Allah ake magana malam, ba ana magana akan wani ba ne, ana magana ne akan wa? Akan manzon Allah. Zaka hakkin manzon Allah ba mu da ikon yanzu mu yafe. Mu matasan sunna mun yi ƙaranka, mun bi dukkanin ƙa'idodi da dokoki da abin da doka ta shiryar, kuma mun je shari'a commission, mun je headquarter na 'yan sanda, yawa mun shigar da ƙaranka. To amma an hukunta ka, wannan kuma wani al'amari ne wanda yake na daban. Za a hukunta ka, wannan wani al'amari ne wanda yake na daban. Amma mu mun isa mu ce mun yafe, wannan duk duniya ba wanda ya isa ya ce ya yafe. Al'umman musulmi suna kallon ka. Yawa, ni yanzu in personally, in particular, ban isan ce na yafe maka ba. Yawa, ina matsayin ciyaman na matasan sunna na Bauchi, ban isan ce na yafe maka ba. Yawa, akwai hakkin matasa sama da mutum miliyan 10 a kanka. To, saboda haka ka gani al'ummar musulmi, wannan matasan da suke Bauchi kadai, members ɗin da muke iya irgawa, kai 1000 ka gani, mu muna da members sama da mutum 10,000. Ya kamata ka san wannan. Kai lokacin da kuka je ku da takardanku na Fitiyanul Islam, ai kai mutum 1000 ka gani, to mu muna da member sama da mutum 10,000. In kana so sai an cika tirololi sun fi 100 a garin nan. Yawa. To saboda haka abin da ya kamata ka gane shine hakkin manzon Allah fa ba wanda ya sai ya yafi. Ga kuma hukuncin malaman sunna sun faɗa, kuma kai ka karanta, me yasa kake so kai a maka adalci? Me yasa kake yin adalci wa waninka? Me yasa? Yawa. Wa iza qultum fa'dilu, idan za ku yi magana ku yi adalci. Ka yarda bone ya hau kanka. Kuma zan gaya ma a ƙarshe mas'alan da ke tsakaninmu da mu da kai, in yasfa ya raba mana gardama, yanzu ya rage ne shehunanka za su ɗauke ka su ba da kai ko yaya? Amma in yas ya gama raba mana gardama duk wannan magana da ake yi din. Yawa, ya yi adalci. Yawa, kuma za mu karanta adalcin da ka ji. Yawa, Allah ya samu wanye lafiya. Hukuncinka shine hukuncin kisa a shari'ar musulunci. Ba mu muka ce a kashe ka ba, yana nan a cikin littafin Ashifa. Ba wanda ya ce a kashe ka a cikinmu, kai ka karanta ma da kanka. A cikin Ashifa aka yanke ma hukuncin kisa, a cikin Sarimul Maslul aka yanke ma hukuncin kisa. Amma saboda kin Allah da kin manzon Allah, yawa, ka kauce hanya. Saboda haka ya kamata ɗan uwanka ya sani, mu abin da muke shine muke so kuma a yi adalci, a yi adalci, a yi adalci, a ji tsoron Allah, a yi adalci. Hukumar Najeriya ba hukumar wani ba ne, ba hukumar wata ƙungiya ba ce. Yawa, polisawa ba aiki suke ma wata ƙungiya ba, jami'an tsaro na civil defense ba sa aiki ma wata ƙungiya, aiki suke wa hukuma. In mutum ya yi ba daidai ba a hukunta shi. Wannan shi ne dai kawo zaman lafiya a cikin al'umma. Wa illa idan ba haka ba, kalmomin da ya ta faɗa a baya wanda sun saba wa doka shi yake faɗan su, aka bar shi. Irin wayannan kalmomin fa mutane za su iya tuna su ya tunzura su. Yawa, adalci kenan yanzu sai idan ya kasance ba a kanka abu ya faru ba shine yake zama adalci. Allah ya samu wanye lafiya. Don haka ka ji abin da yake tabbatacce shine hukuncin ka shari'ar musulunci ba wanda ya sai ya yafe maka. Shehunan ɗariƙa duk in za su haɗu don su wanke ka ba za ka wanku ba. Yawa, ba za ka wanku ba. Iyaka za mu raba gaddama ne da maganan Inyas, sai mu bar su da ƙalubale. Allah ya sa mu wanye lafiya. Adilla minas sunna, hujja daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu yake cewa a Ka'ab bin al-Ashraf qad adha Allah wa rasulahu. Ka'ab bin al-Ashraf ya cutar da Allah, ya cutar da manzon Allah. Faqama Muhammad bin Maslama, Muhammad bin Maslama sai ya tashi. Faqala, ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, atuhibbu an aqtulahu, shin kana son in je in kashe shi? Kala ya ce na'am, ya ce masa i.
Waye faɗi wannan magana? Muhammad bin Maslama. Manzo Allah ya ce masa eh, ya ce to fa'azilli an aqula shay'an, ce to kamun izini in faɗi wani abu. Kala ya ce kul, ka faɗa. Fa atahu Muhammad bin Maslama, Muhammad bin Maslama ya faɗo, ya zo masa. Fa kala ya ce inna hadha ar-rajul, lalle wannan mutumin, qad sa'alana sadaqa, ya tambaye mu wani sadaka, wa innahu qad ananna wa inni qad ataituka astaslifuka. Qala wa aidan wallahi latalumunnahu. Qala inna qad ittaba'nahu fala nuhibbu an nada'ahu hatta nanzura ila ayyi shay'in yasiru sha'nuhu wa qad aranna an tuslifahu wasqan bi wasqin. Wannan hadisin yana da yawa sosai. Ina so kawai mu karanta daidai kan maganan Maslama ne. Muhammad bin Maslama ya faɗa yake cewa innahu faqad aza Allah wa rasulahu, haƙiƙa Ka'ab bin al-Ashraf ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Faqala Muhammad bin Maslama, Muhammad bin Maslama ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, atuhibbu an aqtulahu, kana so in kashe shi? Qala, ya ce masa na'am. Da aka fa'ataha Muhammad bin Maslama bil Harisi wa Abil Abbas bin Jabr wa Abbad bin Bishr radiyallahu anhum jami'an faqataluhu. Muhammad bin Maslama ya je ya nemo Abil Absi bin Jubair, ya nemo Abbad bin Yasir, ya nemo Abbad bin Yasir, ya nemo Haris. Suka je su gaba ɗayansu suka haɗu suka kashe wannan Ka'ab bin al-Ashraf ɗin, suka kashe shi a shari'ar musulunci, saboda ya cutar da Allah, ya cutar da wa? Ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Barra bin al-Azib ya kawo hadisi da ya ce ba'asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ila Abi Rafi al-Yahudi, ya tura, manzon Allah ya tura da takarda wa Abi Rafi al-Yahudi rijalan min al-ansar, wasu mazaje daga cikin mutanen garin Madina. Fa amara alaihim Abdullahi bin Atik, sai ya umarni wa Abdullahi bin Atik. Wa kana Abu Rafi'in yu'zi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abu Rafi ya kasance yana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa yu'inu alaihi, sannan kuma yana yin abubuwan da ba su kamata ba akan hakkin manzon Allah. Fa kana fi hisnin lahu bi ardil Hijaz, ya kasance an bashi kariya a ƙasar Hijaz. Falamma danau minhu wa qad garabat shamsu, lokacin da suka kusanto zuwa gare shi lokacin rana tana dab da faɗuwa, warahan nasu bi sarhihim, mutane sun dan rabu zuwa gare shi. Fa qala Abdullahi li ashabihi, sai Abdullahi ya faɗa wa wanda suke tare da shi ya ce ijlisu makanakum, ku zauna a wajenku, fa inni muntaliqun wa mutalattifun lil bawabi li aliyin an adkhula, ya ce ni zan je zan nemi izini domin in shiga. Fa akbala hatta dana min albabi, ya kama hanya har sai da ya zo kusa da ƙofa. Summa taqanna bi saubihi, sa'annan ya cire tufafinsa, fa ka'annahu yaqdi hajatahu, kaman yana biyan bukatansa. Wa qad dakhala nasu, sai mutane suka shiga ciki. Fa hatafa bihi albawabu, sai wannan mai gadin ƙofa sai ya masa ishara, ya Abdallah, in kunta turidu an tadkhul, in kana so ka shiga, fadkhul, to ka shiga. Fa inni uridu an ughliqa albaba, ni ina so in rufe ƙofa. Fa dakhaltu, ya ce sai na shiga. Fa makastu, na zauna. Falamma dakhala an-nasu aghlaqa albab, lokacin da mutane suka shiga sai aka rufe ƙofa. Summa gallaqa al-agaliq ala watadin, sannan aka rurrufe kofofin gaba ɗaya. Fa qala ya ce fa qumtu, sai na tashi, ila al-aqalidi, izuwa ga in je in sami wancan. Fa akhastuha fa fatahtu al-baba, na kama wa'annan kofofin na buɗe. Wa kana Abu Rafi'in yusmaru indahu, shi kuma Abu Rafi'in yana ciki wanda yake cin mutuncin manzon Allah ɗin nan. Wa kana fi alaliyin lahu, yana tare da mutanen nan. Falamma zahaba anhu ahlu samarihi, lokacin da mutanen da suke tare da shi suka tafi, sa'ittu ilaihi, ya ce sai na hau kansa. Faja'altu kullama fatahtu baban aghlaqtu alayya min dakhilin, sai na wayi gari ina bi duk wata ƙofa idan na buɗe ta sai na rufe. In na shiga bayan mutane sun fito, saboda ya ci mutuncin manzon Allah ana ɓoye shi, an san za a iya kashe shi. Yace da na shiga ɗakin, duk ɗakin da na shiga bayan an gama bashi kariya an kukkulle, duk ɗakin da na shiga bayan na samu sun fita, ni ma sai in kulle. In na shiga sai na kulle har na samu na same shi. Yace ina zuwa, innal qauma nadhiru bi lam yukhlasu ilayya hatta aqtuluhu fantahaitu ilayhi. Yace lokacin ina zuwa na samu mutane sun riga sun watse daga gare shi, na cin masa, fantahaitu ilaihi, har na gama da shi a lokacin. Fa iza huwa fi baiti muslimin wasdi iyalihi la adri aina huwa min albayti. Fa qultu ya Aba Rafi, ya ce da na shigo cikin ɗakin nan na tarar da tsakiyan ɗakin akwai duhu, bana iya gane wane ne shi. Sai na kira sunansa. Kala, nace man haz, na kira sunansa sai ce man haza, waye wannan? Fa ahawaitu nahwa sauti, ya ce sai na bibi sautin inda ya fito. Fadrib Fa adribuhu darbatan bisayfi, na makai masa duka duka da takwabi. Wa ana dahishun fama aganaitu shay'an wasaha. Yace ban ji ƙaran komi ba sai ƙaransa. Fa kharajtu min albayti fa amkusu gaira ba'idin. Yace sai na fita daga cikin ɗakin, sai na zauna ba da nesa ba. Summa dakhaltu ilaihi fa qultu ma hadha saut ya Aba Rafi? Sai na fito, sai na sake koma na ce masa, wannan wani sauti ne ya Aba Rafi? Fa qala, ya ce li ummika alwailu, inna rajulan fil baiti darabani qablu bisayfi. Yace ai wani mutumi ne ya buge ni da takwabi. Fa adribuhu darbatan atahannastu wa lam aqtuluhu. Yace na sake dukansa, dukan da na masa na zata na samu wuyansa ne, na cire wuyansa. Yace sai na sake kai masa wata dukan duka ta daban, saboda wajen akwai duhu. Yace da haka har na samu na kai shi ƙasa, na kammala da shi, na samu na kashe shi a wajen. Yace to amma la akhruju laila, ba na so in fita cikin dare, hatta a'lama aqataltuhu, sai na tabbatar da cewa lalle ya mutu, saboda cin mutuncin da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Falamma sa haddiku, ya ce lokacin da na ji kukan zakara yayi shara, qala an a aba rafi'in tajira ahli Hijaz. Yace sai na ji mutanen garin Hijaz suna sanarwa akan Aba Rafi ya mutu. A lokacin wannan sabin, ya ce sai na ji daɗi a raina, na san na kammala da shi, saboda ya zagi wa? Ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan abin da ya faru da Aba Rafi shi muke kira da hukuma ta dafe ka kafin ya faru da kai. Ta dafe ka. Kai ka faɗa da bakinka a wancan lokacin akan kuna iya dannan matasa. So fa mu ma waɗanda muke tare da su muna dannan su akan su yi haƙuri, ba za a ɗauki hukunci a hannu ba, hukuma za ta mana adalci, za ta yi ƙoƙari ta ɗauki hukunci a kanka. To hukuma ta ɗauki mataki a kanka. Yawa. A lokacin kar ka manta cikin maganan da ka yi, yawa, ka ce gwamnatin jihar Bauchi tana iya bakin ƙoƙarinta akan ta kama Dr. Idris Abdulaziz. A wancan lokacin haka ka faɗa. To ka ce saboda haka baka ce ba ta ƙoƙari ba, tana iya yin ta, amma ta ƙara. Sai ka ce saboda idan tafiya ta tafi, ku ba za ku iya dannan mutane akan haka ba, da ku ce musu komi su yi akan annabi daidai ne. To mu ma muna kira, irin kalman da ka faɗa shi ake faɗa a kanka a yau. Irin kalman ake faɗa a kanka. Kalman nan kai ka faɗe ta, kai ka ƙirƙira, to irin ta ne da ta yi yawo a kanka, cewa ɗauki mataki a kanka. Ya kamata hukuma ta sani, musulmai fa ba fa a jihar Bauchi kawai suke rayuwa ba. Akwai musulmai a Kano, akwai a Sokoto, akwai a Jos, akwai a Kaduna, akwai a Gombe. Kowa ya tabbatar da wannan ɓatanci ne wa manzon Allah. Wasu 'yan tsiraru ne suka fito da cewa wai ya tuba. In ya tuba, ta ina za mu gane Allah ya karɓi tubansa, tunda wahayi ya yanke daga sama? Wahayi ya riga ya yanke. Wahayi ya riga ya yanke. Wahayi ya riga ya yanke. Allah ya sa mu wanye lafiya. Da haka wannan shi fa bai gushe ba har sai da ya tabbatar me ya kashe wannan bawan Allah. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya kawo hadisi da ya kawo da yake magana akan cewa anna yahudiyatan kanat tashtumu nabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai ta yahudiya da aka samu tana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa taqa fihi, tana shiga cikin mutuncin manzon Allah. Fa khanaqaha rajulun, wani mutumi ya shaƙe ta hatta matar, har sai da ta mutu. Yawa, har sai da ta mutu. Ba ma musulma bace, balantana kai musulmi. Yawa. Abdullahi ibn Abbas ya kawo hadisi wanda ya ce hajat imra'atun, wata mace ta ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani daga cikin sahabban manzon Allah ya ce malli biha, ku banni da ita. Faqala rajulun min qaumiha ismuhu Umair ibn Adi radiyallahu an. Akwai wani mutum wanda kabilar su ɗaya, sai ya ce wa manzon Allah, ana ya Rasulullah, ka banni da ita. Fanaha da faqatalaha. Ya tashi ya kai masa da ya je kashe wannan matan. Fa akhbara an-nabi sallallahu alaihi wasallam, aka ba wa manzon Allah wannan labarin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya ce masa yayi daidai. To kaga kai ma kamata ya ka ba da me? Ka ba da jininka kawai ka huta. Yawa, ka daina sababa khilaf a tsakanin mutane. Saboda ka wanke kanka kuka je kuka kirkiri wani shiri da kuke yi da yamma, wai umsiyatul ahibba, umsiyatul agbiya ne. Wa zai tsaya saurare ku idan ba wawa ba?
Yawa, ka je kai batanci wa manzon Allah, sai ka zo daga baya wa takunu min ba'di qauman salihin, sai ka zo ka girgire wani shiri wai umsiyatul agbiya, wai kana yi da yamma, wai dan ka gwada wai ashiqa ila nabi sallallahu alaihi wa sallam. Umsiyatul agbiya yammaci ne na wawaye. Ka san da umsiya din da ka je kai batanci wa manzon Allah? Saboda haka wannan fidda fice da kake ta ƙoƙarin yi wajen ka wanke kanka ba zai fitar da kai ba. Abin da zai fitar da kai ɗaya shine a maka hukunci da ya dace da shari'ar musulunci. Yawa, amma hukuncin da ya dace da shari'ar musulunci. Allah maɗaukakin sarki ya samu wani lafiya. A taƙaice wannan shine hukunce hukunce wanda malamai suka yi bayani akai. Wata sabuwa, karo na biyu. Yawa, ka ce na farko kuskure ne, na biyun shi kuma kuskure ne, kace yana nan a cikin littattafan Wahabiya. Inda ka ji jiki ya kamata ka sake jingina irin wannan magana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To.
Ba yau aka fara yin wannan Wahabiya ba.
Ka gama zage-zagenka.
Amma ba zan kama sunanka ba dan karke a littafi kun yi wa manzon Allah.
Na'am.
Kuma abin da Dr. Jaki yayi wannan muni.
Bari ku ji batanci na biyu.
Ga littattafai.
Yawa.
Littafi zan ba su kaɗan.
Ko wannan ne na farko ko kuma wancan.
Littafi da yawa.
Batanci na biyu wanda ya jingina shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka fito wannan ma kai bayani ka wanke kanka.
Ke farko farko.
Ka sake tuba mu gani shi kuma me za su ce.
Idan ka ce masa A, ya tsaya A, amma in ka ce masa A A, ga nan Alfajr Sadiq, wanda ne daga cikin manya-manyan
Ya je ya ɗauko wani malami cikin malaman Shi'a, ya ɗauko irin littattafansu, ya zo yake cewa Wahabiyya ne suka faɗa.
Wanda maktabar da suka buga littafin su
Yake yin magana akan haka.
Su kuma a ƙasan Istanbul suke.
To, bari ku ji.
Buɗe shafi na 16 za ka ga wannan maganar cewa Wahabiyawa sun ce sandan su ya fi manzan Allah. A'udhu billahi. To ƙarshe zai koma a
Na'am.
Ne yasa na ku ɗauko Addurar Saniya na ɗaya daga cikin manyan ɗan mufti Shafi'iyya, malamin da sai da kai mukamin mai bada fatawa a ƙasar Makka a gaba ɗaya mazhabar Shafi'iyya, shine a nan muni.
Na'am.
Ga littattafai, littafi zan ba su kaɗan daga ciki. Da ka ba su littafi da yawa da aka birkita su.
Na'am.
Kun san ɗan firamare ne yasa na ce bari in ɗan bincina musu wasu. Amma ga masu karatu su ce su karanta. Littafi
Bari ya faɗi littafin ta ina ya zama littafin Ahlus Sunna, sai mu ji. Ka fito ka yi bayani kuma ka sa me yasa Ja'faru
Wanda ne daga cikin manya-manyan malamai ya rubuta, ba ma ɗan Najeriya bane, a ƙasan Iraq yake, Siddiq Az-Zahawi, wanda maktabar da suka buga littafin su ne Maktabatul Haqiqa, su kuma a ƙasan Istanbul suke. Idan ka buɗe shafi na 16 za ka ga wannan maganan cewa Wahabiyawa sun ce sandan su ya fi manzan Allah.
Yawa, wannan magana Bakinka aka ji, kai da kace sanda na Wahabiyawa ka ce wai yafi manzon Allah.
A'udhu billahi.
Subhanallahi, wannan magana bakinka aka ji. Wannan barna na biyu kenan. Sai mu ga su Makari kuma yanzu ya za su yi su wanke ka da wannan, su fito su zo su faɗa, su kuma faɗi ta. Yawa, ta ina wayewar cikin malamai ya taɓa gaya maka cewa sanda ya fi manzon Allah? Mu a bakinka muka ji, kai ka faɗa ya fi manzon Allah. Yawa, to za ka faɗa a ina Ja'faru Sadiq yana cikin malaman Wahabiyawa? Eh, to a ƙasan Iraq, shi da bakinsa ya faɗa kuma a ƙasan Iraq.
Maktabar da suka buga littafin su ne Maktabatul
Ja'faru Sadiq ya cikin malaman Wahabiyawa yake? Allah ya sawake. To, ƙalubale na biyu, ta ina Wahabiyawa suka ce sandansu ya fi manzon Allah? Wannan maganan Makari, Profeso Makari Madatai, ku fito ku zo ku sa shi ya fito kuma ya kara wannan magana da littafin da Wahabiyawan ne suka mene suka zana suka rubuta, aka ce sandansu ya fi manzon Allah. Ya kawo mana wajen. In ba haka ba to ya tabbata ku azzalumai ne. Yawa, ya tabbata ku azzalumai ne. Ku fito.
Ku zo ku yayi bayani. Yawa, yayi bayani. A masa titsiye. Yawa, ku masa titsiye ya gwada muku. Tunda mu mun kira su yafi so nawa. Kafin ma mu fara kiransu an kira su yafi so nawa sun ki zuwa. Mun ce musu ƙofa a buɗe take, duk wanda ya shirya a cikin su bismillah. Ya zo da abin da yake ganin haka ne daidai, ya kare gaskiya da gaskiya. Idan ka kankanta manzon Allah ka ce kuskure ne, mun yadda. Linusallim aljadal masalan, ka ce manzon Allah ba a san shi ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun yi haƙuri, mun danna zuciyarmu. To yanzu kuma me yasa magana ta fito na sanda ya fi manzon Allah? A ina ka gani? Wani littafi? Littafin Wahabiyawa? Jafaru Sadiq yana cikin malaman Wahabiyawa ne? Dan dole sai ka ɓata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? In an yi magana ku ce mu ne makiyan manzon Allah? Dole sai ka ɓata manzon Allah a idon duniya? Dolen dole an rufa maka asiri, kana yawon ka ko ina, kuma amma ba za ka bar manzon Allah mu ya huta ba? Ba za ka bari ba? To bari in ya sai raba mana gaddama. Yawa, alhamdulillah, Inyas ne zai raba mana wannan gaddama bayan maganganun da kai na ɓatanci. Sai mu sako Inyas gaba. Alhamdulillahi, da yake ya yi rubuce-rubuce da yawa. To bari mu duba, kun san Ƙur'ani ita ce kan gaba. Fi riyadit tafsir, wanda ba sa karantawa, mu tambayi fi riyadit tafsir. Fi riyadit tafsir da ta yanke maka hukunci, menene abin da ya kamata a yi da kai akan abubuwan da kake iddi'ai kuma kake yin magana a kansu. Lalle yana da kyau dukkanin wani basufi wanda yake indimami yake komawa yantami ila tariqati Tijaniya ya gane cewa mu fa manufar mu gaskiya muke so a tsayar da ita da adalci. Wallahi baya cikin manufar mu mu ɓata maka rai ko mu zage ka, baya cikin wannan. Amma gaskiyar magana ita ce a fito a yi magana ta adalci, a yi gyara. Wannan fa ba fa shi kaɗai ne yake yin irin wannan abun ba. An samu Sheikh Mansur ya jingina ya mai da manzon Allah ne hankaka, subhanallah. Yawa, kuma ga wani yanzu shi kuma ya zo ya ce sanda ya fi wa, ya fi manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ana son ƙasar nan ta zauna lafiya da irin wa'annan ƙasaman maganganu? Ku ne ya kamata a tsare ku, ku ne ya kamata a ja muku kunne, amma aka bar ku kuke cin karanku ba babbaka, ku yi laifi a take laifinku, a gwada cewa ba laifi kuka yi ba. Ha, wannan shine adalci a rayuwa? Wannan shine adalci? Allah ya samu wanye lafiya. So don haka lallai yana da kyau mu sani ya ‘yan uwa, tabbas Allah Maɗaukakin sarki a duniya ya tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam darajansa ya fi kowa. Kuma sannan mu abin da muka ɗauka shine manzon Allah ya fi kowa a cikinmu. Darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi na iyayenmu. Darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi na shehunanmu. Duk wani shehu a duniya darajansa bai kai darajar manzon Allah ba. Kuma duk abin da za ka furta ta janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole ka tauna shi. Yawa. A babin tauhidi idan Allah Maɗaukakin sarki ya tashi yin magana, shi da kanshi yakan yi magana Allah Maɗaukakin sarki mai kaushi, saboda mai tauhidi ba abun wasa ba ne. Amma janibin manzon Allah ba janibin wasa ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. A bari mu ji abin da Inyas ya faɗa Dangane da hukuncin irin wayannan, in aka samu irin wayannan ya faru, me ya kamata a yi ko da kana ganin ɗan uwanka ne ko ɗan aƙidarka ne? Ka duba fi riyadu tafsir, ƙarƙashin tafsirin suratu, a ƙarƙashin tafsirin suratul mujadala, ya yi bayani dangane da la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasula walau kanu aba'ahum aw abna'ahum. Ƙarƙashin tafsirin wannan ayan, babban shehi Shehu Inyas, wanda kuke girmamawa kuma ake alfahari da iliminsa na lugha a duniya, ya ce wannan ayan tana nuni ne akan idan aka samu mutum, ya ce hazihil aya, wannan ayan nazalat fi jama'atin min sahaba, ta sauka ne akan wasu tawagan mutane daga cikin sahabban manzon Allah. Fi Ubay Abi Ubaida, akwai abin da ya shafi Abu Ubaida bin Jarrah, qatala al-Jarrah abahu yawma Badrin, shi ya kashe Jarrah babansa a ranar Badar. Yanzu ku ga ɗanku ya ci mutunci na manzon Allah sallallahu alaihi har sau biyu, amma kuna so ku ɓoye shi. Au abna'ahum, ko akan ƴaƴansu. In yasu ya ce nazalat fi Abi Bakar Siddiq, wannan ayan ta sauka ne akan Abubakar Siddiq. Da'a Abdurrahman waladuhu, ya kira Abdurrahman ɗansa, lilbarazi, domin su yi mubaraza na faɗa tsakaninsu, yau badirin, a ranar Badar. Ɗa da baba suna faɗa akan me? Akan aƙida. Ko kuma akan aƙida mutum ya saba wa Allah, kun ƙi ma ku bari a hukunta shi ya tozarta ko na rana ɗaya ko awa 2 bai yi ba a lokacin da aka kai shi da sunan a tsare shi. Kuka hau, kuka sauka, kuka yi uwa, kuka yi maɗaukiya, sai da kuka fito da shi. Dama ashe ba san manzon Allah kuke yi ba. To Abubakar da yake yana son manzon Allah na gaskiya, ya yi mubaraza shi da ɗansa a filin daga. Abu Ubaida bin Jarrah gashi nan ya kashe mahaifinsa a ina? Akan aƙida, akan aƙida. Faƙala lahu Rasulu sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya masa, mana'ani bi nafsika. Yawa ya ce au ikhwanuhum, amma ayan da take magana akan ko ‘yan uwansu, ya ce Mus'ab bin Umair. In ji wa? In ji Inyas. Wannan fa ba magana na ba ne, maganan Inyas ne. Inyas ya ce Mus'ab bin Umair qatala akhahu Ubaida bin Umair akhuhu shaqiq. Mus'ab bin Umair ya kashe ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya. Ubaida bin Umair, sunansa Ubaid bin Umair. Ubaid bin Umair, wa ya kashe shi? Mus'ab bin Umair. Uwansu ɗaya ubansu ɗaya, saboda me? Aƙida ta raba su. Wallahi sahabban manzon Allah inda za su same ka aƙidan mu ɗaya, muna Tijjaniya ko muna Inyasiya tare, ka zagi manzon Allah, wallahi ba za su barka ba. Ka ci mutuncin manzon Allah, ka kankantar da sha'aninsa, ka fito ka yi ƙarya, ka ce sanda wai ya fi manzon Allah, subhanallah. Ka ce sanda ya fi manzon Allah, subhanallah. Wallahi ba za su barka ba, ba za su barka ba. Da haka ya ce wannan fa ya kashe ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya. Kaga masu imani na gaskiya kenan. Au ashiratuhum, ko kuma danginsu Hamza bin Abdul Muttalib, shine Hamza bin Abdul Muttalib wa Ubaid bin Haris bin Abdul Muttalib da suka yi mubaraza, wa Ali bin Abi Talib, ga Ali bin Abi Talib, yawa da ga wane? Ga Ali bin Abi Talib. Faqatalu yawma Badrin, su sun yi mubaraza Tsakanin Hamza bin Abdul Muttalib da Haris bin Abdul Muttalib da Aliyu bin Abdul Muttalib suka yi mubaraza tsakaninsu da wani Utuba wa Shaiba wal Walid, Utuba bin Rabi'a, Shaiba bin Rabi'a da Walid bin Mughira suka yi mubaraza a tsakaninsu. Dangi guda ne kuma. Yanzu ga wani nan yana so ya kare yayansa. Abin da ya kamata shine mai kwamen da kai kwamen, kamata ya ka samu yayanka ka ce masa yayi kai kuskure, ba ƙaramin kuskure kai ba. In kai kaninsa ne, in kai yayansa ne, ka ce masa kai zo ka zauna, kai rashin hankali, yawa abin da kai ba daidai ba ne. Kuma kariya da ake ƙoƙarin a baka ta ɓangaren Tijjaniya da sauransu, wannan fa ba kariya ce ta ƙwarai ba. Yawa abin da ya kamata shine ka fito ka miƙa kanka akan amma hukuncin da shari'ar musulunci ya dace. Yawa sai mu ga me hukuma za ta maka, ba mamaki ka samu sassauci akan mene, akan abin da ya kamata a hukunta ka da shi. Yawa ya kamata ka fito ka miƙa kanka, saboda ka gama muminai na ƙwarai abin da suke faɗa. Ya ce Inyasi ya ce wahum ashiratuhum abna'un ammihim, dukkaninsu ‘'yan dangi guda ne, ‘'yan baffani nawa, baffani ɗaya. Malin ya ce Umar bin Khattab qatala al-As bin Hisham. Umar bin Khattab ya kashe As bin Hisham, khaluhu, kuma kawunsa ne. Ga wani kuma yana so ya kare yayansa yau. Yawa sannan ya ce abin nan kenan. In ya sake cewa faqala Allahu tabaraka wa ta'ala, yace Allah madaukakin sarki ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna, yace ai yusadiquna man hadda Allah wa rasula, yace ba za ka same su suna nuna ƙauna da soyayya, suna kuma mene, ƙoƙarin haɗa abokantaka ga wanda ya kauce wa Allah da manzansa ba. Ai man kafara billahi wa bi rasulihi, wanda ya butulci wa Allah da manzansa ko ya kafirce wa Allah da manzansa. La tajidu mu'minan billahi yuhibbuhu bi qalbihi, ba za ka samu mumini cikin ɗariƙan Tijjaniya yana son sa ba bayan ya san ya kankanta manzon Allah. A'a, ba za ka same shi ba. Wa iradatihi, kuma ba za ka samu yana da iko akan hakan ba kuma ya bashi ba. Walau kanu aba'ahum, yace ko da iyayensu ne, au abna'ahum, ko kuma ƴan uwansu, au ikhwanahum, ko iyayensu ko ƴaƴansu kai, au ikhwanahum, ko kuma ƴan uwansu, au ashiratahum, ko kuma danginsu. Sai Inyas ya ce alladhi huwa raji, abinda yake rajihi indal mu'minina, a wajen muminai shine janibuddin muqaddamun indal mu'minin. Shine maganan dawa da Inyas ya faɗa wanda nake so mu faɗe shi. Yawa ina jagororin? Inyas ya ce abinda ake nufi, yake cewa addinu, ya ce addini a nan idan mutum ya saba, ya saba ma wanda ya kawo addinin. Addinu, ya ce addini huwar rajihu indal mu'minina, shine abin da yake rinjayar da komi a wajen muminai. Janibuddini muqaddamun indal mu'minin, janibin addini yana gabatuwa akan muminai, inji Inyas. Kaji inda Inyas ya raba mana gaddama, ya ce tun da aka samu a hukuncin abin da Shehu Tijjani ya faɗa, in ka zagi manzon Allah a kashe ka. In ya sai abin da ya faɗa, in ka zagi manzon Allah shine mene? A kashe ka. To yanzu janibuddini za ku ƙaddamar ko kuma janibul ukhuwa tsakanin ku da shi? Ga dai abin da Inyas ya faɗa, ya ce addinu huwa rajih, addini yana rinjaya akan komi, kuma indal mu'minina, amma babu mai iya haka fa sai mumini. Shin yanzu dan Allah da maganan Inyas ko muminai ne da kuke ƙoƙarin ku bashi kariya? Ba fa ni na faɗa ba, gashi nan Sheikh Ibrahim Inyas ne yake faɗa. Janibuddin, janibin addini, muqaddamun indal mu'minina, yana gabatuwa akan wa? Akan mu'minai. Su suna gabatar da addini akan komi. Ha'ulahi hum akhassu alqurba, wa'annan su ne wa'anda suke keɓantattu wajen kusanci. Idza kanu kuffaran, In suka samu mutum ya yi butulci ko ya kafirce, to ba sa komawa suna son shi. A ada'ullahi wa rasuli, sai su mai da shi ya koma mai abokin gaban Allah, abokin gaban manzon Allah. Fal mu'minu yarfudu qarabatahum, inji wa? Inji Inyas. Yace fal mu'minu, shi mumini yarfudu qarabatahum, yana kawar da duk wani kusanci da ka sani. Ɗariƙar mu ɗaya, aƙidar mu ɗaya, ka zagi manzon Allah ba ma tare. Kawai wannan shine kuma aƙidar da Inyas ya ce ku zauna akai kenan. Me yasa kuka tattara maganar Inyas kuka watsar, kuka kama mene? San zuciyanku. Me yasa kuka ƙyale maganganun da suke cikin littafin Ashifa kuka kama son zuciya? Me yasa ba ku bari ba ko sati yayi dan aladabtar da shi ya san me dinga faɗa? Ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a idanunku bashi da kiman da idan aka samu wani ya kallala sha'aninsa a hukunta shi ko na wuni ɗaya? Manzon Allah bai samu wannan kiman a idanku ba? Kuke ƙaryan kuna son manzon Allah? Ina yawon maulidin yake? Ina ɗinkin sallah da kuke yi dan maulidi? Ina ɗinki sabbin ɗinki da kuke dan maulidi? Ina yake? Ba nuna soyayya ba ne? Ina yawon zagagari da kuke ku ebi zafin rana, ku ebo tsami da sauransu, duk ku jure saboda me? Ba dan san manzon Allah ba ne? Me yasa ba ku yi uwa kuka yi madokiya dan ya walakanta manzon Allah ya ce ya tuba, a je a hukunta shi ba tukunna kafin daga baya a karɓi tubansa ba? Me yasa? Me yasa? To ga tambaya, shin soyayyen da kuke wa Nasiru Ado da ku riƙe ku ci gaba da kare shi, ko kuma maganar Inyas za ku watsar, tunda ya ce babu wata ƙaraba da ake bari, babu wata ƙaraba da za ta yi aiki? Ku ɗauke shi ku je ku mika shi wa hukuma a masa hukuncin da ya dace a shari'ar musulunci. Ku ɗauke shi ku je ku mika shi da hukuma, kar ku warware maganar Shehu Inyas, kar ku warware maganar Shehu Inyas. Ku je ku, ku je ku kai shi, ku kai shi, yawa, ku kai shi a hukunta shi, yawa. Wannan ita ce adalci. Allah ya samu wanye lafiya. Shehu Inyas ya ce fal mu'minu, ya ce shi fa mumini yarfudu qarabatuhum, yana yarda duk wata kusanci da ka sani in dai aka taba Allah ko aka taba manzon Allah, duk kusancin ba ta aiki a wajensa. Yawa, ba ta aiki a wajensa. Ka duba suratul mujadala. Wa yatamassaku bidinihi, sai yayi riko da addininsa. Idan yayi riko da addinin nan, to ba fa zai taba bari wani abu ya sa ya rabu da addinin ba. Yusadiquhum abadan, wannan riko da addinin zai zamo shine aboki a wajensa, shine tarayya a wajensa, amma ba zai sake addinin sai ya kama wani abu ba. Da haka kira zuwa ga babban murya, kira da babban murya dangane da abin da ya shafi batanci na gaba. Mun ji na farko kuskure ne, to shi kuma wannan fa ka fito ka warware wa mutane wani karatu ka fara yi a cikinsu. Yawa, ka fito ka warware wa mutane wanne ne wanda ka fara yi, kuma sannan ka tuba ne ka sake komawa ruwa, ko kuma a'a ɓaram-ɓaramanka ne ya sake kai ka zuwa gaba. Ka gane cewa kuma sai ka yi bayani a ina malamin wahabiyya ya faɗi wannan magana, za ka yi bayani a kai. Wannan kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Don haka yana da kyau mu sani cewa ana magana ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin wanda ya ci mutuncinsa ko da ya tuba, tuban da ta masa amfani ne a lahira. Sannan kuma malamai sun ba da fatawa kan cewa in har ya tabbata ya yi laifin kuma kake so ka bashi kariya, kariyan kuma ka bashi ne tsantsagwaryan kariya, to babu shakka ka sani in ka yadda da haka abin da yi daidai ne, to sunanka kafiri. Idan kuma abin da ka yadda, idan abin da yake kai baka yadda kafirci ba ne, amma dai kai dai kana ganin dai yayi ba daidai ba, to shine malamai suke ganin cewa baka fita addinin musulunci ba, amma kai ma kana cikin masu kuskure.
Saboda ana magana ne akan wani hurmatu rasulullah, hurmatu rasulillah ake magana. Ana magana ne akan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi kowa kamar yadda kuke faɗa. Da haka ƙalubale na gaba zuwa ga Nasiru Ado, ka faɗi ta ina aka ce sanda ya fi wa ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu dai ba mu san wannan ba, kuma babu shi a cikin littattafan wahabiyya yadda kake faɗa. Waye ma wahabiyyan tukunna? Yawa, waye wahabiyya? Yawa, mu dai mun san akwai Ahlus sunna wal jama'a, mu mun sani. Yawa, so wannan shine bayanin da muke kira zuwa gare ka da ka fito ka zo ka kare kanka akan wannan magana. Allah maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. A wannan a takaicen takaitawa shine insha Allahu ta'ala karatu da saƙon da zan isar. Na ga Malam Asadu, zaka ce wani abu malam, kasancewan sauran malaman yau ba su samu zuwa ba. Akwai kusan malamai biyu sun ba da uzuri, uzurin kuma mai ƙarfi ne akan ba su samu zuwa ba insha Allahu ta'ala. Sai karatu na gaba in Allah ya sa muna cikin rayayyu. Na Malam Asadu, ina ga Malam Asadu zai dan ce wani abu daga nan insha Allah ta'ala, sai mu rufe kawai sai a tashi ko insha Allah ta'ala. Allah ya mana ja gaba. Muna jira insha Allah ta'ala mu ji saƙon da za su isar akan wannan. Allah ya mana ja gaba. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana son annabi mu ya kuma daɗa ƙarfafa mana baya wajen baya da kariya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillah malam. Amin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وبه نستعين. Muna mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan waje don gabatar da koyarwa irin ta addinin musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu da abin da malam ya faɗa. Malam ya riga ya gama karatu, ba wani abu dan ce ba, sai yana son dan daɗa dan wayar da kan yan uwa musulmai ne dangane da abin da malam ya faɗa. A kodayaushe mu gane cewa mu a aƙida na Ahlus sunna, wato duk inda annabi yake mu yafi komai a wajenmu. Babu yanda za a yi a taɓa wani abu na annabi mu iya haƙuri a kai, babu shi. Ko babu wanda kuma isa aikata haka mu gan shi mu bar shi. Wataƙila ko mu iya faɗa da baki mu hukuma su su ɗauki hukunci, ko kuma a'a mu wayar da kan ƴan uwa mutum su gane cewa tabbas waye ne shi manzon Allah nan. Kamar yadda malam ya kawo cewa tabbas shi wannan bawan Allah ga abubuwan da ya aikata, amma kuma ya samu wasu daga ciki wai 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 fa dan ba ta bace a wajen ni kan wai suna son manzon Allah, amma kuma suna ba da kyau da shi ne kyau. Ka tambayi kanka, to balantana ka ce mana kana son manzon Allah, har kuma kana goyon bayan wanda ya taɓa manzon Allah amma sai aikata masa kuma mai, amma kuma ya gashi kai kuma wani ya taɓa mutuncin manzon Allah kuma kai kake bashi kariya, wai kuma kai malamin addini ne, kuma kai kana son manzon Allah. To Allah ka fito kuma nan bayani cewa su da mutunci a wajensa. Kai ba ma manzo Allah ba, wani ma sama suna na Muhammadu muna ganin girmaman suna a jikinsa, ba ma tukuna wai an kai ma kan manzo Allah ba, a sama suna irin na manzo Allah. Kai Allah ya saka mai uwa Fulani da alkhairi. Idan ga suke labi da sunan Muhammadu ya kashe mamakin da abun yake kasancewa. Saboda akwai wani abun da ya faru da ni wata rana, mun yi tafiya da mun shiga mota daga Jos mu dawo Bauchi, wata bayar Allah cewa aka yi sunanta, sunan mijinta Muhammadu ne, ta faɗa mata ta ringa yanda ya da ai ta faɗi wannan sunan. Ka dai duba ganin tsakanin mata da miji ne, wata tana jin kunya wannan suna, amma kuma ya gashi cewa manzon Allah ne ana kiran sunansa akan titi, ana kiɗa ana rawa, kuma ana cewa wai shine abin soyayya, abin soyayya. To gaskiya mu gane cewa lallai wannan magana irin tasu ba magana ba ne da suke son manzon Allah, magana ne kawai ta holanka sunan a baki ana son manzon Allah, wallahi ba manzon Allah ake so ba, shehunan suke so. Su fifita shehunan su akan wa? Akan manzon Allah. To gaskiya na da kyau mu gane cewa duk inda Ahlus sunna yake gane cewa in ma da kana tunanin cewa ko kwantun ya manzo Allah yake, kai cewa tabbas manzo Allah ya maka komai a duniya, ya ba abin da zaka rashin manzo Allah. Kai ba ma manzo Allah ba, wa inna kula fa rashidun nan su kansu kawai ka dube su ya suke a wajen ka kai Ahlus sunna, wala mutunta su kake yi. Barantana duk wani sahabi da kace na manzo Allah ne kana bashi darajar sa yanda ya kamata ka bashi, ba ma tukuni manzo Allah ba. To yana da kyau mu gane cewa lallai wannan bayan Allah da suke ihun cewa suna son manzo Allah, yanzu kan abu ya fito mana fili ya gwada mana ƙararra cewa ba manzon Allah suke so ba. Idan kuma manzon Allah suke so, tabbatar mana cewa tabbas sai an ɗauki hukunci akan wanda ya ci mutuncin manzon Allah.
Kamar da malam ya faɗa ce mana cewa ba Inyas kenan ya faɗa cewa ba za ta bar wani ɗaga kafa ma kowa ya shi ba, kowa ya shi in dai har ya taɓa janibin matsala ba ta ɗaga masa kafa ba sauti. Shi malamin Inyas ne ya faɗa. To hakan wa mun daɗa ƙarfafa cewa tabbas idan har ka taɓa kai yau ko a cikin Ahlus sunna ne aka samu wanda ya aikata makamanci ya ci janibin matsala, wallahi ba ba shi goyon baya ba. Kowa duk karatun sa ba shi goyon baya ba. Kai shi ma ka zaune ba kasa goyon baya ba. Da ƙarshe nake so in ce mana shine, idan har ina son ka tsakani da Allah, kai ba manzan Allah ba, mazomin kai dan uwana musulmi, muƙaddara mana aqida ɗaya, kai kuskure a ko ina ne a duniyance ko a lahirance, me yafi dacewa da baka shawara in har soyayya tsakani da Allah ne, baka shawaran ka kai kanka a hukunta ka, ko kuma amma wanda ka masa laifin ka nemi ya da aika sai ka nemi ba shakuri ba an zo na ina gwada maka wai soyayyan kau in kau da kai akan abin da kake ba. A'a, soyayyan da na gwada maka shine abin da kai nan ba dai ba ne ka gyara, shine soyayya na tsakani da Allah, tsakani da kake nan ba akan manzala. Dole idan abin da kai ko mara kyau ne ko mara kyau, sai baka ko in ce maka yi lallai kana kai daidai dan yaya ne in yi kwana da kai, in kwano da kai saboda ka sha. To ne kuma wallahi ne maka wannan kwanan in tabbata cewa mene akwai inna rabbaka labir, to lallai ka sani da kuma ka isa wajen. Dan haka shi ne ke daɗa ba da shawara, lallai kai musulmi duk inda kake a halin sunna, kai in dai kama sunanka musulmi kawai ka tabbata cewa yayin manzon Allah, sannan kuma menene yake a wajenka, yaya yake a wajenka. Yana kyau mu daɗa wannan gada wannan. Dan haka Allah subhanahu wataala ya ƙara mana son manzon Allah da kuma son sunnansa. Allah kuma ba mu ikon yi biyayya daidai gurgudu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar mu kai shi matsayin da bai kai ba, kar kuma mu rage shi a matsayin da yake, mu zauna daidai gurgudu. Allah subhanahu wataala tabbata daga mu akan sunna, dukkan wasu musifa da bala'i suke tattare da mu Allah subhanahu wataala ya kare mu da shi. Ba sani kuma da ko ni ƙarin bayani ko to dan gane da yadda kamar ya faɗa akwai sauran ƴan uwan da suka gabatar karatu ba su samu zuwa ba. To Allah subhanahu wataala sa karatu na gaba Allah ba su ikon halatta. Mu da muka zauna anan kuma muka to ban sani ba ga ya malam ina.
Duk wani ahlus sunna idan zai yi magana, maganansa gaba ɗaya kacokam yakan ɗauke ta ne ga baki ɗaya ya kai ta zuwa ga ofishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So amma su duk lokacin da kaga za su bayanin da suke shine cewa ɗaya daga cikinsu suka zo suka same mu cewa wai ai wannan karatun da aka yi har ma aka taɓa shehunansu, aka yi magana akan cewa shehunansu bai dace a ce an musu bauta ko kuma an kiraye su ba, wannan abun ya hana su yin bacci. Wannan abun zai baka mamaki. Bayani ne nake a cikin karatu cewa wata rana ina zaune a shago, shikenan sai wani ya yi alola. Wala lokacin da ya yi alolan sai ya zo sai ya tsaya a gaban hoton Sheikh Ibrahim Inyas, yana tsayuwa sai ya ce kawai shi iya abun da ya yi a hakan nan ma ya gama sallah. Wallahi abun da ya faru kenan, muna tare da shi. To wai wannan kalman da na faɗa wai ranan ɗin ya sa cewa menene sun gagara yin bacci. Wallahi wajibi ne mu sani cewa ‘yan uwa ahlus sunna dole mu tashi da gaske mu daɗa fahimtar da yaranmu matsayin wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin da yawan mutanen nan su da su ɗauki ƙwaƙwalen yara ne da wajen biki-biki da sauransu. Wajen bikin nan kuma zai iya yiwuwa yanzu yaron ka kai kana jin kai ahalus sunna ne, amma kuma ɗanka zai iya tafiya filin maulidi ma kai baka ma sani ba, saboda ka mance kiwon da Allah subhanahu wata'ala ya baka. Da yawa yana iya faruwa, za ga mutum a sahun farko ahalus sunna ne, amma ɗansa yakan iya shiga kowane irin damuwa, ka ganshi da waɗansu abubuwa, waɗansu a'a, ka ganshi da wani sarƙa a hannunsa wanda babu tabbacin cewa ma me ya sani yake iya jama, kawai dai shi ya ga waɗansu a cikin anguwan suna aikata irin wannan aiki din. Amma in ka tambaye shi me yake yi, wallahi bai san me yake yi ba. Wajibi ne mu gane cewa akwai babban al'amari a kanmu, akwai babban al'amari a kanmu. Kamar yadda ɗan uwa ya yi bayani cewa idan ka lura ko a irin janibin kan titi in ka gansu, musamman masu baƙaƙen kayan nan, da ga mutum ya sa baƙin kaya akan baƙin kwalta ga baƙin zuciya yana tafiya, amma babban burinsa wai shi yana gwada cewa shi ne fa wai masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amma da aka tabbatar waye ne kaga suffa na irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tattare da shi, ahlus sunna ne. Za ga ahlus sunna da gemu ba tare da yana ƙoƙarin cewa lallai sai ya kikkilce wani abu, ga ado da yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa gemu ado ne ga ahlus musulmi na gari, kuma sa'an nan kuma sunna ce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma daga yanda mutum ya aske sai ga ya zama kamar wani ɗan daudu hakan nan. So amma already sai aka ga duk fiskokinsu a haka yake, haka fiskokinsu yake. Amma kuma abun da zai baka mamaki, hatta idan ka ɗan ɗage suturanka a mazauninka na ahalus sunna, saboda ka tabbatar ga hadisai da ya tabbata, to in ka zo ka ɗan ɗage suturanka sai su fara ce maka menene, a'a wannan abun ya da a ce mutum yana irin wannan aikin, wai su fa hakan su suke iddi'a'in son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kana abunka ne bisa ilimi, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa ga abin da zaka aikata, kana ƙoƙarin ka ga cewa ka aikata shi. To su kuma menene, wai menene shehunansu suke so sai su aikata, menene shehunansu ba su so sai su bar shi. Kuma idan muka duba kalma ta tauhidi, idan na koma wata bayani daban, shine tauhidi hasali kowa ya sani cewa tauhidi babu daga kafa. Duk inda za ka yi karatu yanzu, kamar yadda malamai suna ta karanta mana su Malam Jamil, cewa walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la taqulanna min al-khasirin, ko cewa haƙiƙa walaqad uhiya ilayka, haƙiƙa mun yi wahayi zuwa gare ka, wa ila allazina min qablika, da ma wa'inda suka gabace ka, la in asharakta, ya ce wallahi da za ka yi shirka, la yahbatanna amaluka. To Allah ma ya san cewa manzo Allah ba zai masa shirka ba, amma dai ana tauna aya ne, ana tauye na tsakuwa ko dan aya ta ji tsoro. Ba yau yana gwada cewa lallai manzon Allah zai masa shirka ba ne, amma ana jan kunne ne cewa maganan tauhidi babu wasa, ba wasa, sharaɗi ne, dole ne ka tsaya cewa menene, babu wanda za a iya ɗaga masa ƙafa. Yanzu kaman a lokacin a wurinmu na ɗan yi irin wannan maganan, nake cewa muna karanta a cikin Alkur'ani kullum, a cikin sallah a kowane lokaci, kowace rana muna karanta Fatiha so 17. To amma kuma har yanzu an gagara fahimtan wannan tafsirin wannan aya ɗin. Sai ga rana guda da wani bawan Allah, Allah ya yassare masa harcensa ya faɗi kalman domin ya waiwayo da jama'a da su fahimci wane ne Allah, da ya furta irin wannan bayani akan cewa iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, wanda kullum musulmi in dai musulmin kirki ne, sai dai in kuma wani sallan suke, kasan akwai waɗansu abubuwa da yawa wanda in suna yin sa wallahi ya saba wa musulunci, ba ma musulunci suke yi ba. Domin ko sallan ma da yawan su sallan ba shine a gaban su ba, domin sun ce kawai ka so shehu ya fi ka zo kana wannan wahalan, domin sun ambaci cewa wai sallah ma wahala ne, su a wajen su wahala ne. To wajibi ne mu gane cewa ana karanta Kur'ani kullum, kaga mutum yana iddi'a'in cewa mu muka san Alkur'ani, amma kuma idan ka titsiye shi bai san komai a Alkur'anin ba, kare kawai yana bayaninsa ne. Yan uwa musulmi masu albarka, ba zan cike mu da yawan maganganu ko kuma bayanai ba, kasancewa babban shehinmu ya riga ya gama karatu duka, ya isar da saƙo. Mu dai iyakaci kawai mu ɗan furta wa'yansu ko da kalma ɗaya biyu. Dama aka ce akwai malaman da ya kamata su zo su yi bayani, su yi karatu, sai ba su samu zuwa ba. Rashin zuwansu sai ba mu daman cewa mu ma mu ce wani abu wanda ko da ba a samu complete gaba ɗaya ba, amma dai in aka samu wata kalma ko da guda ɗaya ne aka riƙe ta a mazaunin mai amfani, to ya fi a ce an tashi haka kawai. Wannan shine dalilin zaman mu a wannan kujera, domin wannan kujera irin na Suman Jamil ne, Sheikh Jamil, domin mu tafi ƙarfin mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu akan daidai. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, wurin da muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Mu wanda suka saurare mu kuma koda sun fahimci cewa kaman daidai ne, Allah ya shafe kwakwalansu a kai, ya tabbatar da mu ga baki ɗaya akan daidai. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.